Aka zo suka haɗu, an gama sallar la'asar. Uban yana da hankali, ya ce, "Wane, eh, me ke faruwa ne kai da wanci?" Ya ce, "Kaji, kaji, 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 kaji." Ya ce, "Haka haka." Ya ce, "Allah maka albarka, ƙyale, banni da ita, banni da ita." Uban zai koma gida, shi ma ya yi awo irin wancan. Kaji uban kirki.
Ya ba gari ta.
Yana zuwa gida, shi Allah ya sa shi uwar yarinyar tana jin magana ba. Ba ma sai da ya kulla kaya a sito ba, kai tsaye ya ce ma maman, "Abinda nake so da ke, yau da daddare kunun kanwa za a sha nan gida." Ta ce, "Kunun kanwan lafiya, mai gida?" Ya ce, "A'a, lafiya lau, akwai wani ɗan gyara da za mu yi nan gida. Ba ruwanki, kunun kanwa za a sha gidan nan." "To mai gida, da me za a haɗa kunun kanwan?" Ya ce, "Kunun kanwa, ki yi damun kauri yadda kowa zai ƙoshi." Aka yi kunun kanwa. Shi dai uba bai ce ma ya ko kanzil ba. Aka yi kunun kanwa da daddaren na aka sha. Ya aka kawo mata kunun kanwa ta sha, tana haka tana sata kallo, tana kallon mamarta, bata ce komai ba. Ta sha kunun kanwa, tana jin mamarta na cewa, "To ni dai baban naku yau ban san me yake nufi ba, ya ce yau wai kunun kanwa za a yi." Ce, "To mama, kuma kika biye mai?" Ce, "Ke yan nan, da ba mu kanki asiri, baban naki zaki ce na biye mai? To in ban biye ma yau ba, in biye ma uwarki?" Sai ta fara ɗaukar darasi number 1. Aka kwana, ana tashi da safe, ta gaida mai gidanta, ita uwar yarinya. Mai gida ya ce, "To ina ji na koye, to yau ma hau da kunun kanwa za a karya." Ce, "A mai gida, wai ba a gaya min sirrin ba?" Ya ce, "A'a, za ki ga sirrin. Kunun kanwa dai da shi za a karya." Ce so ya ce, "Ki min wannan alfarman, dare da safe dai za ki iya. In ya wuce haka ma ga yadda za mu yi da ke." Aka yi kunun kanwa. A'a, yarinya ta daure ta ce, "To ai da safe dai dan an karya da kunu ba matsala, ba ma komai." Ta sha kunun kanwa. Zai fita ya ce, "To ina gaya maki, ina jan kunnanki, ko ke ko wata, ka a kuskura a taba min kayan abinci. Kunun kanwa za a yi da rana." Ce, "Malam, kunun kanwa?" Ya ce, "Kunun kanwa. Wai me ya faru ne?" Ya ce, "Wani karatu na samu, na daɗe, kin ga dai ni dattijo ne, amma na samu wani karatu, ina so in ɗabbaka shi." Ce, "To mai gida, ni dai Allah sa ka je can waje kai kuma ka ci daɗinka." Ya ce, "Na ɗaukan maki alkawari da soyayyen mu ta shekara 30, wallahi ba zan ci komai ba, kunun kanwa kawai zan dawo in sha." Ta ce, "To na yadda, in ma azumi ne ka ce a yi ɗorere za mu." Ita ɗiyawai tana gurin ta taya ba mata abinci. "Eh mama, me za a dafa ne a taya ki?" Ta ce, "Kunun kanwa." Ta ce, "Kunun kanwa, mama?" Ta ce, "To ai ni mama ban iya kunun kanwa sosai ba." Ta ce, "To bari in yi abuna." Ai an ɗora ruwan kunun kanwa, kafin a dama shi ɗiyan nan ta jawo zanin ta ce, "Mama, zan koma gidan mijina." "Ba za ki bari sai baban naki ya kwato maki haƙƙinki ba?" Ta ce, "A'a, ba matsala mama, in baba ya dawo a ce na koma." Sai da ta koma, sannan baban da ya dawo ya ce, "Ina wance?" Ta ce ta koma. "Ya aka yi?" Wai ta ce ita ba za ta iya zaman shan kunun kanwa ba. Ya ce, "Ɗan kusan wa."
Wa ya gaya mata? Ta ce me aka yi ne mai gida? Ya ce kin ji, kin ji, kin ji. Ai da ƙarya ta zo ta gaya min. Ce to kin dai ji. Yanzu ta koma can kuma ya aka ci gaba oho. To wannan kin ga ana gaya maki. A hirɗin ku mata ku ce maza abin da suka yi muku wai sai kun mai da martani, ku yi abin da bai dace ba. Wannan ke sa mijin wani ya gudu ya ban maku gidan, wani ya yi maku aika-aika irin ta jahiliyatul ula. Ai ba ku manta bara wanda na baku labari ba ko? Mai ɗauko ɗan a kori kura a kwashe kaya a kai gidan biki. Kun tuna shi? To ku haɗa da wannan darasi ne. Malam, dan Allah ina neman bayani akan wani ɗan tsako da ya shigo gidanmu. An ɗauke shi aka fidda shi, aka tambayi makwabta duk suka ce ba nasu ba ne. Ya sake dawowa ya ta zama a gidan har ya girma, har shi ma ya yi 'yan tsakuna. Dan Allah ya matsayin wannan ɗan tsako da 'ya'yan shi? Matsayin shi irin matsayin wanda ta yajin aiki wannan lasfika take. Matsayinsa irin matsayin wanda ya aje maɗan kwadago aikinsa ya renan masa abin har ya zama garke guda, ya zo ya miƙa masa abinsa, har yayi addu'a ya ce Allah in ka san nayi wannan dan kai ka yaye mana abin da muke ciki, riƙon amana, sai dutse ya yaye. Ai kuna da wannan labarin ko? To kuma ku tarairaye shi, Allah zai tarairaye ku. Idan kun kasa kuma ba laifi ba ne don kun cinye, amma duk ranar da mai shi ya zo to sai kun biya. Ita tsintuwa ko da an je an yi aiki da ita ko an yi sadaka, to ke kika yi sadaka ba shi ba. Shi mai kaya duk da ya dawo to za a biya shi kayan shi. Ta ce malam dan Allah a yi wa 'yan uwa nasiha, abinda ake yi bai dace ba. Malam ya za a yi a ce mutum ya zo da takalminsa sai ga shi zai koma gida babu. In kuma malam ba za su ji maganar ka ba, to malam duk kowa ya riƙa zuwa da bakan leda daga gida ya sanya takalminsa a ciki ya ɗora a kan ƙafarsa. Haba, satar ta yi yawa, har an fara ɗaukar na ɗan agaji, wata ran na malam za a ɗauka. To kun ji, ku kiyaye min takalma na sosai. Na gode, na gode malam. To nasiha ce ta yi, Allah ya sa a ji a ɗauka. Amma kamar yadda ta faɗa, duk wanda ke iya sa abinta a takalmi a leda ta shigo da shi yana da kyau, domin ku taimakawa wata kar ta shiga wuta. Wannan yana da kyau. Duk yadda aka yi aka taru ga kunan dubbai, masha Allah. To lalle ne wani zuciyarsa sai ta riya masa abin da ba shi ne ba, wal iyadu billah. Allah ya sawwaka, Allah ya shirye masu rabon shiriwa. Ko ba leda ba ma wasu jakarsu da take gani ai za a iya sa takalmi. Kaga wata ɗime mai jaka nan har na kawarta ta sa. Da fatan malam ya zo lafiya, Allah ya ba mahaifiyar malam lafiya. Malam kace ranar kiyama za a yi ma jarirai jarabawa, shine nake so a yi man ƙarin bayani akan haka, kamar hadisin da kuma lambar shi. Allah ya ƙara wa malam lafiya. To kuma Allah kafin fara karanta wannan ya ce mun lokaci ya tafi. Mu tsaya nan Allah rama? To an tsaya nan, sai dai amsa wannan za a bata. Duk da mun faɗi karatun, ɗan bayanin da za a ƙara watakila ba mai yawa ba ne sosai. A asali dai su jarirai da yaran da basu balaga ba, akwai na musulmai, akwai waɗanda ba na musulmai ba. To duk wanda iyayensa 'yan aljanna ne, Yana tare da su aljanna da ikon Allah. Ala ramma haraba mu aya. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani, zuri'arsu suka bi su da imani, to za mu haɗa su da zuri'arsu kuma ba mu tauye wa zuri'ar komai. To inda gizon ke saƙa cewa zuri'arsu suka bi su da imani, yanzu jariri ya kai ya bi da imani? Bai kai ya ba. To wasu malaman sai suka ce kenan ban da shi, amma mafi ingancin zance aka ce a'a, ai kullu mauludun yuladu alal fitra. Ko jariri kaga an haifa, ko gidan abin nan Joseph aka haife shi, to musulmi ne sai an ɓata shi. To abin da ya fi inganci, 'ya'yan musulmai suna tare da iyayensu musulmi. Mun gama wannan? To sai 'ya'yan kafirai. 'Ya'yan kafirai da yawa wata magana takan zo idan aka ba ku hukunci guda ɗaya, saboda ba ita ake magana ba, ita magana shi yasa ba a faɗi sauran maganganun malaman ba, amma akwai maganganun malamai da yawa. Amma kuma shi kanshi manzo Allah an tambaye shi game da 'ya'yan mushrikai a hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Tunda kina tambayar lamba sai ki riƙa rubuta lambobi. Sahih Bukhari hadisi mai lamba 6597, cikin Sahih Muslim hadisi mai lamba na 2660, cikin Sunanu Abi Dawud da lamba ta 4711, Sunanun Nasa'i lamba ta 1951, Musnad na Imam Ahmad lamba ta 334. Aka tambayi manzo Allah 'ya'yan mushrikai, sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce Allah ya san me za su yi nan gaba. Allah ne ya san me za su yi nan gaba. To tunda Allah ya san me za su yi, kenan magana a kunshe kamar amsar bata fito fili ba. Shi yasa malamai sai suka yi ta ƙara wa juna ilimi akan haka, cewa zuri'a ta 'ya'yan mushrikai, wato 'ya'yan kafirai da waɗanda ba su da imani, ko da kuwa jarirai ne. Daga cikin maganganun da suka yi, magana ta ɗaya, wasu malaman suka ce ba ruwanmu. In an tambaye sai ce ba ruwanmu. Shi ma manzo Allah ai kamar bai bada amsa ba, ya ce Allah ya san me za su yi a duniya ko me za su yi a kiyama in an jaraba su. Da haka suka kafa hujja da wannan magana ta manzo Allah, suka ce mu ba mu cewa komai. Akwai malamai su Alhammadain, su Ibnul Mubarak, su Ishaq, duk akan haka suka tafi. Sai na biyu, malaman da suka ce ai duk ɗan da kafiri ya haifa, ɗan ya mutu bai balaga ba, ɗan nan ɗan wuta ne, ko jariri ne. Wanda wannan zancen su Ibn Hazm sun hakaito shi cewa asali akwai wannan zancen, amma ya fi ƙarfi ga Khawarij da kuma da yawa minal mutakallimin da wasu malaman tafsiri. Imamu Ahmad bin Hanbal ma yana da wata fuska ta zance da ta hukuntar da haka, amma Ibn Taymiyya ya ce wannan maganar ba daidai ba ce. Ma'ana maganar ba ta cikin maganar da Imamu Ahmad ya taba tafiya a kanta. Hujjar waɗannan malaman suna da hujja har daga aya. Suka ce ba ku ji ba Allah ya ce wa qala Nuhun rabbi la tazar.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Idan ka basu fa.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, kaga waɗannan kafiran in ka bar su a ban ƙasa, kar ka bar gidan ko ɗaya a cikinsu. Kaga in ka bar su Allah za su ɓatar da bayinka, Kuma waɗannan kafiran ba ɗan da suke haifa sai fajiri kafiri. To tun da kafiri kafiri yake haifa yawanci, to zai zama cewa 'yan wuta ne. To malamai da ba su yadda da wannan ra'ayin ba sun ce a'a, wannan maganan mutanen Annabi Nuhu ne da Allah ya gano sun gama lalacewa, a kansu take. Saboda haka banda mu al'umma Annabi Muhammadu. An ba su amsa ko? Maganan malamai ta uku, malaman da suka ce su waɗancan ɗin banda wannan, hadisi sun kafa hujja da shi, amma hadisin bai inganta ba. Yana cikin Fathul Bari, mujalladi na 3, shafi na 353. Magana ta uku, malaman da suka ce 'ya'yan kafirai da ba su balaga ba in suka mutu 'yan aljanna ne. Wannan kuma wasu daga cikin malaman tafsiri suka yi wannan maganar da sauran wasu almutakallimin. Suna kuma da wasu hujjoji da suke kafawa, hada wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma hadisin yana cikin Sahih Bukhari da lamba ta 1386, yana cikin Sahih Muslim da lamba ta 2276. Mai hadisin yake cewa? Hadisin yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawancin abin da yakan cewa sahabbansa wataran, musamman bayan asuba, sai ya ce, akwai wanda ya mafarki cikin ku? Idan akwai wanda ya mafarki, ya ba da labarin muji. Nan fanka ta riƙa juya ta mun yawa. Sai a ba da labarin. Wata rana da safe sai manzan Allah ya zo, sai ya ce wa sahabbai, wani ya zo min da daddaren nan, har ma mutum biyu. Ya faɗa hadisin har ya kai ya ce suka kai ni wajen wani dausayi mai daɗin zama, duk wani nau'i na ciyayi akwai a wurin. Ya ce sai ga wani mutum dogo a gefen wannan dausayin, ban ga mai tsawonsa ba, ba na ganin kansa a sama saboda tsawo, ya kan ya shige sama. Sai ga gefen mutumin yara da yawa, ban taɓa ganin yara da yawa kamar su ba. To da manzo Allah ya tambayi a fassara masa a ƙarshe, sai aka ce waɗannan yaran da ke gewaye da wannan mutumin, to dukkan wanda aka haife shi ne ya mutu akan tafarki, bai balaga ba. Faƙala ba'adul muslimin, ya Rasulallah, wasu musulmai sai ka ce, manzo Allah, wa auladul mushrikin, to ƴaƴan mushrikai fa? Faƙala rasul, wa auladul mushriki. Sai manzo Allah ya ce hada ma wasu ƴaƴan mushrikan, hada ƴaƴan mushrikan. To wannan hujja ce ta waɗanda suka ce har ƴaƴan mushrikai suna me? Suna aljanna. Suna da ƙarin hujjoji irin ayan la yaslaha illa al-ashqa.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Kaga su ba su girma balle su zama ashqa. Irin su uiddat lil kafirin da Allah ya ce wutar dan kafirai aka yi ta. Irin su wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Da sauran ayoyi da dama da waɗanda ke tabbatar da ai duk abin da aka yi maku sakamako aikin ku ne da sauransu. Wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun wa ma zalamnahum walakin humuz zalimun. Kaga duk wannan yaran duk ba su zama haka ba. An gane? Wannan shine ra'ayin wannan malaman. Ra'ayin malamai na huɗu suka ce a'a, yaran nan suna wani matsayi tsakanin matsayi biyu, ba su wuta ba su aljanna, ma'ana suna tozon la'arafi, suna tozon la'arafi. To in suna tozon la'arafi, su kuma martani a kansu, in suna tozon la'arafi kenan wata ran za su je aljanna, domin yan tozon la'arafi ai aljanna suke wucewa. In kuma sun ce nan za su dawwama a tozon la'arafi, to ina kuka samu wannan karatun? To su ma wanda suka ce suna aljanna fa an maida masu martani, aka ce a Ku ce sai an aiko mai wa'azi, ku ce sai kayi aiki na banza ake kai ka wuta, ku ce sai azzalimi ake kaiwa wuta, ku ce sai ɗan tawaye ga Allah, duk mun ji. To ai shi tawayen nan bai da kaɗan, laifin bai da kaɗan. Ba a gaya muku za a jarraba su a lahira ba ne? In aka ce su je suka ƙi zuwa, sun zama azzaluman ko ba su zama ba? Sun kafirce umarnin Allah ko ba su kafirce ba? An gane? Na biyar shine malaman da suka ce kai ku bar su dai sai yadda Allah ya ga dama da su, suna cikin mashiya Allah, su ma sun haɗe cikin waɗanda 'yan ba ruwanmu. Na shida suka ce wannan yaran za su zama cikin masu yi wa 'yan aljanna hidima. Har suka ce akwai ma hadisi daga Samura ɗan Jundub, kuma ya jingina shi ga manzo Allah, auladul mushrikina khadamu ahlil janna. Yace 'ya'yan mushrikai boyi boyin 'yan aljanna ne, 'ya'yan mushrikai 'yan aljanna suke ma aiki. Shi kuma wannan hadisin da suka samo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dawud da Tayalisi ya ruwaito shi, Al-Bazzar ma ya ruwaito shi, Abu Ya'la ya ruwaito shi, amma Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce hadisin yana da rauni a cikin Fathul Bari, mujalladi na 3, shafi na 355. Haka Ibn Qayyim ya ruwaito shi a cikin littafin Tariqul Hijratain, shafi na 423. Sai zance na bakwai mai cewa hukuncin su hukuncin iyayensu a duniya da lahira, saboda haka ba za a raba su a wajen hukunci ba. Kamar yadda a duniya suna gidan iyayensu, haka can ma haka. To kila ku ce a to ba bambanci kenan da wanda ya ce 'yan wuta ne, ko? Tunda iyayensu 'yan wuta ne kenan su ma 'yan wuta ne. Kila ku ce haka. Sai a ce a'a, ba ɗaya ba ne. Kun san inda ya sha bamban? Zai iya yiwuwa 'ya'yan wanda ba musulmi ba sun rasu yana ba musulmi ba, amma bayan rasuwarsu shi sai ya musulunta. Da ya musuluntan yanzu kuma zai je aljanna, kaga su ma za su je ina? To shine bambancin wannan da masu wancan ra'ayin. An gane? Sun kafa hujja da wani hadisi, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da ahlid dari minal mushrikin, mutanen da ke wani gari na mushrikai suka kwana kawai suka wayi gari an zo masu da azaba da su da zuri'arsu, an gama da su da matansu da 'ya'yansu. Aka ce manzo Allah, to 'ya'yan me suka yi, matan me suka yi, kawai a duniya suka wayi gari an masa azaba an kashe su? Sai manzo Allah ya ce hum minhum, ya ce ai duk jarife duk ɗaya ne, matar ɗan iska ɗan iska ce, ko ba haka ba? 'Ya'yan ɗan banza 'ya'yan banza ne. Wanda wannan hadisi da suka kafa hujja da shi yana cikin Sahih Bukhari da lamba ta 3013, yana cikin Sahih Muslim da lamba ta 1745. Har wayo sun kafa hujja da wani hadisin a cikin Sunan Abi Dawud mai lamba ta 4717, wanda kuma yana wajen Musnad na Imam Ahmad da lamba hadisi na 16,344. Haka Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancinsa a Sahihul Jami lamba ta 7142 da lamba ta 7143. Amma Daraqutni ya ce hadisin yana da illa a cikin sunan ɗinsa, mujalladi na 5, shafi na 161. To shi wannan hadisin da suka fa hujja da shi, abin nan marfu'an zuwa ga manzo Allah, manzo Allah ya ce alwa'idatu wal maw'udatu fin nari, da wadda ta turbuɗe yatta da ita yadda aka turbuɗe yan wuta ne. An gane? To na takwas shine wanda kika yi tambaya a kai, cewa za a yi masu jarabawa a ranar alkiyama. Wannan kuma masu wannan ra'ayin sun kafa hujja da hadisin Mu'adh bin Jabal marfu'an. Hadisin suka ce manzo Allah ya ce ranar alkiyama Za a zo da mutumin da aka shafe masa hankali da mutumin da ya mutu kafin a aiko manzan Allah, ana cikin yanayin nan ba annabi, da yaron da ya mutu yana yaro. Wanda aka shafe ma hankali sai ya ce, ma kana man ataitahu aqalan bi as'ada minni. Allah, wanda ka ba shi hankali bai fi ni morewa ba, da an bani hankali ni ma da na yi abin da yi. Wanda kuma ya mutu kafin manzan Allah ya zo sai ya ce, ya Ubangiji, lau atani minka ahadun ma kana man atahu minka ahadun bi as'ada minni. Da alkawarinka ya zo min, da wanda ka ba shi alkawarin bai fi ni morewa ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saurari yaro shi ma wanda ya mutu yana yaro, ya ce, ya Rabbi, da ka bani shekaru da rayuwa mai tsawo, da wanda ka ba shekaru ba zai fi ni morewa ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to naji, yanzu in na baku umarnin wani abu za ku bi? Fa yaquluna na'am, sai su ce za mu bi mana, wa izzatika, mun yantse da buwayarka. Sai Allah ya ce, izhabu fadkhulun nara, to ku je kawai ku shiga wuta, umarnin da na baku kenan. Manzo Allah ya ce, fa law dakhaluha ma darratuhum, da sun tafi dukansu sun shiga wutan da bata cuce su ba. Manzo Allah ya ce, fa yakhruju alaihim qawabisa yazunnuna annaha qad ahlakat ma khalaqa Allahu min shay. Sai wasu su fito su yi tsammanin wasu daga cikin waɗanda aka ce su je wuta sai su rabo da su, suna tsammanin ai duk abin da ya shiga wuta to ba abin da wuta bata halaka ba. Sai Allah ya sake ba su umarni ya ce, na ce ku je ku shiga wuta. Sai su ce, ya Ubangijinmu, muna gama ka da buwayarka, mun je muna so mu shiga, sai muka ga muka yi tsammanin duk abin da ya shiga halaka yake yi. Sai Allah ya ƙara cewa ku je ku shiga wuta. Su ƙara yin wannan magana. Sai Allah ya ce, qabla an tukhlaqu alimtu ma antum amilun, tun kan ayi ku na san me za ku yi, tun kan in halice ku na san da kun girma me za ku yi. Saboda haka akan ilimina da sani na na yi ku, kuma a wajen ilimina za ku tafi. Da haka yawancinsu sai Allah ya sa wuta sai ta kama su. To wannan hadithin wasu malamai suna cewa yana da rauni, bai inganta ba. Akwai Amru bin Waqid a cikinsa wanda Ibn Musir ya ce laisa bi shay, Dara Qutni ya ce matruk, Ibn al-Qayyim ya ce wa in kana Amru bin Waqid la yuhtaju bihi falahu aslun wa shawahid wal usulu tashhadu lahu. Mala Ibn Qayyim al-Jawziya yana cikin wanda yake ganin wannan hadisin ya sha, yana da abubuwan da ke masa shaida. Shi wa Amru bin Waqid din yana da abubuwan da ke masa shaida. Akwai wani hadisin da suka ƙara kafa hujja da shi, hadisin Al-Aswad bin Sari, wanda shi kuma wannan hadisin Abu Ya'ala ya fitar da shi, Musnad Abu Ya'ala, mujalladi na 7, shafi na 225. Bazzar ma ya ruwaito shi a cikin maruwaitansa, ma akwai Sulaim bin Abi Sulaim wa huwa mudallis. An gane? To,
Cewa lokaci yayi.
Akwai wani hadisin na Abi Sa'id wanda manzo Allah ya ce alhaliku fil fatra wal ma'tuhu wal mauludu, yaqulu alhaliku fil fatra, har zuwa inda yake ya ce wa yaqulu al maulud rabbi lam adrik al amal, qala fayurfa'u lahum narun. Shi ma wata riwaya ce shiga irin wancan hadisin Wanda ya haɗa hada yaro wanda aka haifa ƙarshe.